Shekaru 10 kenan tun bayan kisan da jami'an sojojin Najeriya suka yi wa mabiya mazhabar Shi'a a garin Zaria na jihar Kaduna. A wannan lokacin an yi amannan ɗaruruwan mutane ne suka mutu, da dama kuma suka jikkata bayan zargin rundunar sojoji cewa mabiya Sheikh Ibrahim Zakzaky sun tsare masu hanya. Lamarin ya haddasa suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na duniya, waɗanda suka zargi sojoji da amfani da ƙarfi fiye da kima. Shugaban dandalin tattauna al'amuran na ƙungiyar mabiya Shi'a a Najeriya, Farfesa Abdullahi Ɗanladi, ya ce duk da wucewar shekaru 10 tun bayan faruwar wannan mummunan lamarin, har yanzu ba za su taɓa yafe wa waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin ba. A tattaunawarsa da BBC, Farfesa ya ce raɗaɗin abin da ya faru na ci gaba da sosa zukatan al'ummar Shi'a, musamman ma ganin cewa babu wani ɓangare na gwamnati da ya ɗauki matakin hukunta masu laifin. Ya ce shekaru 10 kenan da kashe mutanenmu kuma har yanzu babu wanda aka kama. Gwamnati ta yi shiru, kwamitin da aka naɗa don bincike ma bai fito da wani sakamako ba, balle a hukunta masu laifi. Farfesa Ɗanladi ya ce abin da ya faru ya wuce abin da za a yi gum a kai, domin an kashe mutane ba tare da ganin adalci ba. Ba yadda za a ce an tura an kashe mutane amma babu wanda ya fuskanci hukunci. Dole ne a ɗauki mataki domin hukunta waɗanda suka aikata wannan ta'asa, in ji shi. Ya ƙara da cewa akwai bayanai da ke nuni da cewa ana ƙoƙarin daƙile wannan batu daga fitowa fili. A cewarsa, akwai bayanan da ke nuna cewa ana ƙoƙarin rufe maganar, amma irin wannan shari'a tana iya ɗaukar lokaci ko tsawon shekaru, amma wata rana gaskiya za ta bayyana, ko da kuwa ba mu da rai, tarihi ba zai manta da wannan mummunan aiki ba. Farfesa ya ce tunawa da lamarin bayan shekaru 10 na ƙara tabbatar da matsayinsu na rashin amincewa da kuma neman adalci. Idan irin wannan lokaci ya zo, musamman ma yanzu da yake shekaru 10, dole ne zuciya ta sosa. Za mu taru, mu faɗakar da juna, mu kuma jaddada cewa ba za mu taɓa yafewa ba, kuma muna jiran ranar da za a mana adalci a wannan duniya, in ji shi. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a kodayaushe.